اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
الباب الرابع في حكم الصلاة عليه والتسليم وفرض ذلك وفضيلته.
Babi na huɗu, na biyu, na huɗu cikin hukuncin salati ga Annabi alaihi salatu wassalam wa taslim da taslimi wa fardu zalika da wato farlantar haka, wato kasancewarsa faralla, wa fadilatuhu da kuma falalarsa. To duk kansa zai magana. Ya yi masa fasali kusan 10, da wanda ya yi akan maganar ma'anar salati, da wanda ya yi akan hukuncin salati. Na uku shine magana akan guraren da ake so yin salati. Na huɗu kai yanda ake yi wa Annabi alaihi salamu salati da taslimi. Na biyar shine falalar salati da taslimi da kuma addu'a ga Annabi alaihi salam. Na shida shine zargin wanda ya ƙi salati ga Annabi alaihi salam da kuma zunubinsa. Na bakwai shine wato keɓantar Annabi alaihi salam da Allah ya ta isar masa da salatin da ake masa na halitta ga baki ɗaya. Daman shi kaɗai Allah ya keɓanta da salati. Duk annabawan da suka wuce Allah bai umarni a yi musu salati ba sai shi kaɗai alayhi salam. Kuma shi ɗin da ya ba da umarni a yi masa ce shi yana yi, mala'iku suna yi. To kuma ta albarkarsa sai zama na al'umman ma Allah ya ne musu salati. Da yake cewa huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu li yukhrijakum minaz zulumati ila nur. To alfarma ce shi Allah ya yi wa haka. Na takwas yi magana shine wajen saɓani wajen yin salati a kabarin Annabi alaihi salam, wato akan wani ba annabi ba a yi masa salati, da kuma hukuncin yin salati ga sauran annaba alaihi salam. Shine na tara shine hukuncin ziyarar kabarin Annabi alaihi salam da falalar wanda ya ziyarci Annabi alaihi salam, da yaya ake yin sallama ga Annabi alaihi salam, ya ake addu'a a gurin Annabi alaihi salam. Na goma shine magana akan ladubban shiga masallacin Annabi alaihi salam da falalarsa. To da su zai kare littafin. Amin.
قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي الآية.
To kafin na shiga, jiya ya kare da baituka, baitukan guda 8 ne, saboda bai taba zuwa Madina ba. Duk zafin ai da ya rasa yana shine sai ya kare da wannan yana kuka. Haka yi shine da shi ya gama. Allah bai ba shi wani, sai ya sa wanda yake da rai Allah ya ba shi iko, to ya yi sa'a, ya yi sa'a. Ba dan sauri ne ta yi ba da na zo da baitukan da waɗansu gudugun-gudugun da ba su samu dama sun je ba. Su ma a ƙarshe da irin wannan suka ƙare suna kuka, suna cewa amma dai a sani wanda ba ganganci ba ne, rashin yadda zai yi ne, to bai je ba, to kamar raha shi ka wanda ya je ne. Wanda yake da iko ne ƙiza shi ya cutu, amma wanda yake da ba shi da iko ya rasa yadda zai bai je ba, to kamar raha kan wanda ya tafi ya je ne. Alfarma ce wanda Allah ya ba wa muwafaƙa ya halarci gurin nan. Ma zamani ya zo mutane ba sa ganin gurin akwai kima, ma ba ƙanƙanin guri ba ne, ƙanin guri ba ne. Idan Allah kiyashe mu taɓewa da zamewa. Sai fasali na farko ce ma'anar salati alaihi sallama, ma'anar salati ga Annabi alaihi salam. Qala Allah ta'ala: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
قال ابن عباس: ومعناه أن الله وملائكته يباركون على النبي. وقيل إن الله يترحم على النبي وملائكته يدعونه.
Ya ce Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce ma'anahu fassara sa anna Allah wa mala'ikatahu, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa yubarikuna ala nabi, suna sa albarka ga annabi alaihi salam, shine ma'anar wannan. So da inna Allah wa mala'ikatahu, so sai aka ce Allahu shi ismu inna ne, wa mala'ikatahu ko sai ce maɗufin ala lafazil jalala, sai zama na shi ma an adafinsa akan ismu inna. Da aka shi sa fi yawan kira'ar wa mala'ikata wa mala'ikatuhu wa mala'ikatahu maɗufin ne ala wato ismu inna. Sai aka ce jimlar labarinta shine yusalluna ala nabi, yusalluna ala nabi. Wau ɗin sai zama na ya koma kan Ubangiji da kuma mala'ikun kenan. To sai aka ce duk da haka akwai bambanci na salataini guda biyu, na Allah ya bambanta da nasu, nasu daban na Allah daban. Amma duk da haka ya haɗa wau ɗin ya zama wawul jama'ati, ce da Ubangiji da su suna salati ga annabi alaihi salatu wassalam. Kuma jumlar sai ta zama wato ismiya ce, ismiyatu sadri fi'iliyatul ajus ujus, farkonta ismiya ce, labarin kuma fi'iliya ce, don tafidu al-istimrar tajaddudi, ci gaba ci gaba ci gaba. Shine bambancin nasa da sujudar da mala'iku suka wa Adamu. Shi isjudu li Adam fasajadu, lokaci ɗaya suka yi kare, shi ko nasa ila yawmil qiyamati za ci gaba da yi. Shi yasa ya zo da yusalluna yufidul istimrar tajaddudi, shine wannan. Wakila inna Allaha yarhamu ala nabi, to Ubangiji yana jin kai ga annabi alaihi salam, ta kwarara masa alheri da ba iyaka. Wa mala'ikatuhu yad'una lahu, su kuma mala'iku su ne cewa annabi alaihi salam addu'a, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa kaza. Suka ce wannan shine ma'anar na mala'iku.
قال المبرد: وأصل الصلاة الترحم، وهي من الله رحمة، ومن الملائكة رقة واستدعاء للرحمة من الله.
Yawa al-Mubarrid malami ne na luga, ya ce asalin salati a tarahum, asalin salati shine tarahum, wato jin gai da jin tausayi. Fahiyya min Allahi rahmatun, daga Ubangiji ga annabi alaihi rahama ne. Wa min mala'ikati riqa, da wajen mala'iku kuma shine riqa, wato kaji tausayi da kuma zuciyarka ta babu komai a cikinta na kullata ko wani abu. Sannan wasu da rahmati min Allah, da kuma nema masa rahama daga Ubangiji subhanahu wataala, shi na ɓangaren mala'iku kenan. To ba shi suna taiwa al'ummar sama wannan.
وقد ورد في الحديث صفة صلاة الملائكة على من جلس ينتظر الصلاة.
Yawa.
اللهم اغفر له، اللهم ارحمه.
Ya ce ya zo a cikin hadisi na siffar yadda mala'iku suke wa wanda ya zauna a majalisi yana sauraron sallah.
فهذا دعاء.
Idan mutum ya je ya alola, sai ya shiga masallaci ya zauna yana jiran lokacin sallah yi sallah. To wannan zaman da ya yi, mala'iku za su ringa masa salati. To sai aka ce ga siffar yadda suke salatin: Allahumma gafir lahu, Allah ka ji kansa, Allahumma rahamhu, Allah ka yi masa rahama. To shine abin yadda mala'iku suke yin nasu kenan. Sai ce fa haza du'a'un, wannan addu'a ce. Sannan su mala'iku daman Ubangiji ya ga mana irin yanda tasu take, irin yanda nasu yake suke al'umma annabi alaihi salamu, kamar da yake cewa subhanahu wata'ala: allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Suna ce rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma Faghfir lil ladzina tabu wa taba'u sabilak wa qihim azabal jahim. To shine siffar yanda suke suna yi wa Allah fadanci, suna masa koda shi. Wasu ita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Faghfir lil ladzina tabu wa taba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Suna ta addu'a wa yadkhuluhum jannati adn allati wa'adtahum man salaha min aba'ihim wa abna'ihim, haka dai kai zuwa ƙarshe. Sai ce wa qihimus sayyi'at, ka kare su daga miyagun abubuwa. Wannan shine kaifiyar yanda mala'iku suke Ubangiji akan al'umma Annabi alaihi salam.
وقال بكر القشيري: الصلاة من الله تعالى لمن دون النبي صلى الله عليه وسلم رحمة، وللنبي صلى الله عليه وسلم تشريف وزيادة التكريمة.
Abubakar al-Kushairi ya ce as-salatu min Allah ta'ala, salatin Allah subhanahu wa ta'ala liman dunan nabi, ga wanda ba annabi ba alaihi salam, rahamatun, rahama ce, walin nabi, ga annabi alaihi salam kuma tashrifun, girmamawa ce, wa ziyadatu takrimatin, da kuma ƙarin ban girma. Ubangiji abin da yake wa annabi sai ta girmama da kuma ƙarin ban girma, amma ga wanda ba annabi alaihi salam jin gai ne.
وقال أبو الآلية: صلاة الله ثناؤه عليه عند الملائكة، والصلاة الملائكة الدعاء.
Eh, Abul Aliya shi ma malami ne, ya ce salatullahi, salatun Ubangiji ga annabi alaihi salam shine sana'uhu alaihi, yaban da Allah yake wa annabi alaihi salam inda mala'ikati, a gurin mala'iku. Inda Allah yana ta yaban annabi alaihi salam a gurin mala'iku, to shine salatin. Su kuma salatin mala'iku shine addu'a ga annabi alaihi salam.
قال القاضي أبو الفضل: وقد فرق النبي صلى الله عليه وسلم في حديث تعليم الصلاة عليه بين لفظ الصلاة ولفظ البركة، ودل على أنهما بمعنيين.
Yawwa.
وأما التسليم الذي أمر الله تعالى به عباده، فقال القاضي أبو بكر بن بكير: نزلت هذه الآية على النبي صلى الله عليه وسلم، أمر الله أصحابه أن يسلموا عليه، وكذلك من بعدهم أمروا أن يسلموا على النبي صلى الله عليه وسلم عند حضورهم قبره وعند ذكره.
قال القاضي أبو الفضل، alƙali Abul Fadl shine Iyadu al-Yahsubi, mai littafin kenan, musannif, shine ya ce wa ƙarfar raƙan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da mun Allah ya bambance fi hadisi ta'limi salati alaihi, cikin hadisin koyar da yanda ake masa salati, ya bambance bayyana lafazin salati wa lafazil barakati, ya bambance tsakanin lafazin salati da lafazin albarka don a bambance isu. Fadalla annahuma bi ma'anayeni, sai nuna cewa suna da ma'ana guda biyu, ba ma'ana ɗaya ba ce, wannan daban wannan daban. In ka karanta hadisin salatin zaka ga inda malaman suka ce ba ɗaya ba ne, shine wau da ya sa, da ya saka wau, to wannan da wannan da bambanci. Shine adafun nu'utul muta'addida ne ai. Idan ka zo da sufofi, na sha mana magana a kai, lura sosai, larabci haka yake. Idan aka faɗi sufofi ana saka wau, to ta nuna cewa wannan siffar tana da bambanci da waccan, amma ba a sa ba ɗaya ce kawai. Misali, Ubangiji subhanahu wa ta'ala Qur'ani ce huwal awwalu, bai ce huwal awwalu al-akhiru zahiru al-batinu ba, sai huwal awwalu, sai ce wal akhiru. To ka al-awwalu daban, al-akhiru daban, wal zahiru daban, wal batinu daban, ya raba su, siffa huɗu ce. Amma sai ce huwallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus, al-quddus, sai ce assalamu, al-muminu, al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbir. A gurinsa siffa ɗaya ce, shi yasa bai raba su ba. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru, shi ma siffa ɗaya ce. To ma yana son rabawa sai sawo, sai ce gafiriz zambi, Sai ce wa ƙabilin taubi. Sau da haka gufuranin zunubi zaman kanta, ƙabulin taubata zaman kanta. Sai ce shadidul iqabi zidauli, nan kuma da tsauri da rahama a dunkule suke, ba su da bambanci. Tsauri rahama abu ɗaya ne. In ka samu rahama babu tsauri to ba rahama ba ce. In ka samu tsauri ba rahama to ba tsaurin ba ne. Shi ne a haɗe suke. Ba a sa ba to a nan a raba su yi. Yana sa wau alayhi salamu ya nuna cewa salati zaman kansa yake, albarka ma zaman kanta take. Ya ce shi kuma taslimi wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayan Allah su yi shi. Qala al-qadi Abubakar bin Bukairin, Bukhair bin Bukairin ya ce nazalat hazihi al-ayatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan aya ta sauka ga Annabi alaihi salam, fa amara Allahu ashabahu an yusallimu alaihi, sai umarci sahabbansa su sallama gare shi. Wa kazalika man ba'dahum umiru an yusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallama inda hudurihim qabrahu. Hakanan kuma wanda suka zo bayan sahabban Annabi alaihi salam an umarce su su salat su sal taslimi ga Annabi alaihi salam yayin halartar su kabarinsa alaihi salam wa inda zikirihi, da kuma ko a ina suke a duniya suka ji an ambaci sunansa to sai an masa salati alaihi sallama. Ya taslimi kai taslimi.
وفي معنى السلام عليه ثلاثة وجوه.
A cikin ma'anar sallama gare shi salasatu wujuhin, wato akwai fuskoki uku.
أحدها السلامة لك ومعك.
Na farko shine assalamatu laka wa ma'aka, shine ma'anarsa. Ma'anar wannan assalamatu minan naqa'isi, kuɓuta daga tawaya, kuɓuta daga aibi, laka ta tabbata gare ka, wa ma'aka tana tare da kai har abada. Shine ma'anar sallimu taslima. Ya kuɓuta ga dukkan aibi, annabi ba shi da tawaya, ba shi da aibi, ba shi da wani abu a gurin Ubangiji, to ta tabbata gare ka wa ma'aka, kuma ta tare da kai a badal abidina.
ويكون السلام
Masdaran, to kalmar salamu ta zama ƙarin larabci masdari ne.
كاللذاذ.
Kallazazi wallazazati, in ka ce allazaz da lazaza ma'ana ɗaya ce, shine abu mai daɗi. Wannan ba yana nufin ma'anar sallama ba ce, yana so ya kafa hujjarsa a luga cewa salamu ɗin nan da aka faɗa masdar ne, domin da shi da lazaz ɗaya ne. In ka ga dama za ka ce assalamatu allazazatu. In ka suka faɗi abu sai sun kawo hujjarsa a luga cewa larabci ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake. Ba yana fassara kalmar salamu ba ne, na yana kafa hujja akan masdar. Ita kalmar assalamatu masdar ce. Ya aka yi ta zama masdar ce don ana cewa lazazu, ana cewa lazazatu. Amin. Amma ɗan zaurace-zaurace nake.
الثاني
A larabci nahawu ne ai. In ba mutumin da ya sanar da wannan ke faɗa sai dai kawai dai a ɗanyi abu, amma ba zai san me ake, sai dai ya gane cewa lazazu da lazazatan ba ita ake magana akai ba, ba salamatu.
الثاني أي السلام على حفظك ورعايتك متأول له.
Mutawallin lahu wa kafilun bihi.
وكفيل به. ويكون هنا السلام اسم الله.
Ya ce assalamu shine ma'anarsa ta biyu, assalamu ala hibzika, wato aminci a bisa kiyaye ka, wurin ayatika da kulawa da kai, mutawallin lahu mai jibintar lamarinka, wa kafilin lahu mai kuma tsaya maka. Wai kunu huna assalamu ismullahi, sai zamana assalamu a nan sunan Allah ne.
ويكون هنا السلام اسم
An ce a duk suna Ubangiji wanda yake masdari sai shi kawai. Sai assalamu da shi da kamar allazaz da ɗaya ne.
الثالث أن السلام بمعنى المسالمة.
Masalama.
Ya ce a na uku shine an ce assalama, anna salama bi ma'ana al-musalamatu lahu wal inqiyad, shine musalama, miƙa wuya, miƙa wuya, babu wasu kuskunda, ba inda inda, ba tantama, babu kwana kwana, shine assalam.
كما قال فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا
مما قضيت ويسلموا taslima. Yace ce kamar yadda Allah ya faɗa, shine ma'anar ta uku, fala wa rabbika, wani ya ce rantsuwa da mahaliccinka, la yu'minuna, ba za su sun ba da gaskiya ba imanin da Allah ya yarda da shi, hatta yuhakkimu ka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka ka zama mai hukuncin abubuwan da yake gudana a tsakanin su ne da gobe, saye da sayarwa, auratayya, zaman tare, hudda, mulki, wani abu ya taso na tashin hankali da yadda ɓata rai da yadda za a gyara, duk sai sun saka ka kai ne za ka yi musu hukunci. Sun wala yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu ƙaiƙayi a cikin zukatansu ba, fi ma qadaita, cikin abin da ka yanke hukunci a kai, wa yusallimu taslima, za su miƙa wuya miƙawa ɗar da ƙaiƙayi ba za su wanda duk za a yanke masa hukunci da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, zuciyarsa ta ji damuwa, to nan ba shi da imani. San waye gari babu ƙaiƙayi da mutum zai ji ko so ɗaya. To sai ce ma'anar salamun nan wannan ake nufi. Shi sa shi salamu ba na Allah a ciki ai, babu na mala'iku. Inna Allahu mala'ikatahu yusalluna ala nabi, shikenan. Amma ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi sannan wa sallimu. In kun yi wa salam kuma ku miƙa wuya, ku yadda na Allah ne, kar ku ja wani abu, sannan ku yi masa mu'amala ta girmamawa, kar ku cutatar da shi, domin salamu kishiyarsa iza'u, cutatarwa. To ku kar a samu wannan a gurinku, domin a cikin ku jinsin ku akwai masu yi masa wannan, su ne kafirai da munafukai. To ku mu'mine kar ku yi haka, shine sallimu taslima, ku kuɓutar da shi, kar ku cuce shi, kar ku yi abin da zai bata masa rai, kar ku yi abin da zai nuna na ƙasa tare da shi alayhi salam, kar kuma ku zama kuna da ja a cikin abin da ya zo da shi, shine sallimu taslima.
فصل. اعلم أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فرض على الجملة غير محدد بوقت لأمر الله تعالى بالصلاة عليه.
Ya ce hukuncin salati ga Annabi alaihi sai ce ilam, ka sani anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam faradun alal jumla. Salati ga Annabi alaihi farilla ne a jumlace, gairu muhaddadin bi waqatin, ba a yi masa iyaka da lokaci ba, kawai an ce ka yi sallu alai, an yi umarni ya zama farilla, amma farillar a jungule, ba a yi mata iyaka da lokaci ba, a ce sai lokaci kaza banda kaza. Ma'anarsa in kai so ɗaya a rayuwarka ka sauke farilla, shikenan, sauran duka ya zama mandubi kuma.
وحمل الأئمة وعلماء له على الوجوب.
Da ɗaukan da shugabanni da malamai suka yi gare shi alal wujubi, a bisa wajibci, wa ajma'u alai, kuma suka hada akan wannan cewa so ɗaya ne a ranka a rayuwar kowa, salati ga Annabi alaihi so ɗaya shine farilla a kansa, wanda duk bai yi ba har ya mutu to in yaji sai an kama shi. Amma in yi so ɗaya salati ga Annabi alaihi ya sauke wannan farilla, sauran kuma ƙarin lada ne.
وحكى أبو جعفر الطبري أن محمل الآية عنده على الندب وادعى فيه الإجماع ولعله فيما زاد على مرة واجب، والواجب منه الذي يسقط به الحرج، وما سم ترك الفرد مرة كالشهادة له بالنبوة.
Sai ce wa amma a da zalika fa mandubun muraggabun fihi min sunan al-islami wa shi'ari ahlihi.
ما على ذلك. تعالى.
Haka Abu Ja'far at-Tabari shine sultanul mufassirina, shugaban masu tafsirin Qur'ani na musulunci. Abu Ja'far at-Tabari shi ya hakaito cewa anna muhammalil aya, wato madaukar ayar shi inda ya fahimta ya ce alan nadabi, shi salatin da aka ce sallu alaihi mandubi ne, shi abin da ya ɗauka kenan. Wadda a fihil ijma, alƙali ya ce shi Abu Ja'far Tabari ya yi da'awar cewa ijma'in malaman musulunci ne gaba ɗaya. Sai ce wala Allahu, wataƙila abin da yake nufi fi ma za da alamar ratin, wanda ya ƙaru akan so ɗaya, shine manufarsa, shine abin da yake nufi da mandubi, ba wai yin salatin ko so ɗaya ba, a'a, wanda ya haura ɗaya abin da yake nufi kenan. Wal wajibu minhu allazi yasqutu bihi al haraju, wajibin da wato laifi yake saraya ga mutum, wa ma asamu tarkil fardi marra, ya kuma sunubin bari na farilla so ɗaya ne kawai. Da mutum ya so ɗaya shi kenan, wannan laifin ya saraya, zunubin ya saraya. Ka shahadatu lahu bin nubuwa, kamar shaida masa da annabta shi ma so ɗaya ne, wanda duk ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallam, shi ke yawon ku an gama, ba sai ci gaba da maimaitawa ba. Kuma a da zalika fa mandubun, wanda duk ya baje ba haka ba to ya zama mandubi ne, wato mustahabi, muraggabun fihi, abun kwaɗayi a cikinsa. Wa min sunanil islami, yana cikin sunnar musulunci, wa shi'ari ahlihi, da kuma tambarin al'umma musulmi, shine tambarin su yin salati ga annabi alaihi salam.
قال القاضي أبو الحسن بن القصار: المشهور عن أصحابنا أن ذلك واجب في الجملة على الإنسان، وفرض عليه أن يأتي بها مرة من دهره مع القدرة على ذلك.
To alƙadi Abul Hasan bin al-Qassari shi ya ce al-mashhuru an ashabina, bayyananniyar magana a wajen ashabuna, abokan wato al'umma su kenan, rukuninsu na malamai, ya ce anna zalika wajibun fil jumla alal insan, cewa wannan wajibi ne a dunkule akan mutum, wa faradun alaihi, kuma farilla ce a kansa an yi ake biha marratan, ya zo da salati sau ɗaya min dahari a rayuwarsa, ma'al ƙudrati ala zalika, tare da iko akan yi. In ba shi da iko, ba shi da harshen da zai faɗa ma, to wannan ya sarai a kansa.
وقال القاضي أبو بكر بن بكير: افترض الله على خلقه أن يصلوا على النبي ويسلموا تسليما، ولم يسأل ذلك لوقت معلوم، فالواجب أن يكسر المرء منها ولا يكفل عنها.
Ana وقال القاضي أبو بكر بن بكير, alƙadi Abubakar bin Bukairin ya ce iftaradallahu ala khalqihi, Allah ya farlanta wa halittarsa an yusallu ala nabiyihi, shi salati ga annabinsa, wa yusallimu taslima, kuma shi sallama taslimi. Walam yaj'al zalika liwaqtin ma'lumin, bai sanya wannan ga wani lokaci tantantacce ba da aka ce ga iya lokacin. Fal wajibu, wajibi shine an yi kusirar mar'u minha, bawa ko mutum ya yawaita daga yin salati, wala ya gafalu an haka, ya gafala gabaranta. Ya shi ga yadda ya fassara wajabci, kar mutum ya wasa da shi, mafi yawan lokaci kana yin salati ga annabi alaihi salatu wassalam.
قال القاضي أبو محمد بن نصر: الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم واجبة في الجملة.
Alƙadi Abu Muhammad bin Nasarin ya ce salati ga annabi alaihi salam wajibi ne a dunkule. Wannan babin ko fasali yana magana kan hukunci kawai, meye matsayin yin salati, to shi ke ta faɗa, ba falalarsa ba ya ake ba, kawai yanda hukunci yake a shari'a. Saboda ita shi lafazi na umarni, malaman usulu sun karkasa shi. In aka ce a yi, sai su ce su kalle shi da kallo na sani me ake nufi. Yanzu kamar aqimus salata, Wannan umarnin sai kalle shi cewa bil istimrar ne, kullum sai ka yi, wajibi ne wannan, ba so ɗaya mutum zai sallah ibari ba. Duk sallar da ake biyar ɗin nan ta zama tilas. Zakka, atu zakata, shi ma suka ce haka yake nufi. To amma akwai inda in aka ce i, to an bar maka a buɗe, suka ce kamar wannan na salati so ɗaya ake nufi, in daga shi in kai ka sauke farilla wadda za a iya kama mutum da ita a kiyama. Sauran in yayi mustahabi ne, mandubi ne, muraggabun fihi. Kamar inda Ubangiji ya ce katibuhum, ku ɗora musu fansa, sai ce in alimtum fihi khairan, in kun san akwai alheri ta su bayan ku, to kaga a nan mustahabi ne. Akwai inda in ya ce ayi kawai halacci ne, ya hana yin farauta a lokacin aikin hajji, amma ce iza halaltum, sai ce fasdadu, in kuka yi tahalluli daga aikin hajji ku yi farauta. Nan ba umarni yake nufi ba, yana nufin halacci za ku iya yi. Kaga wannan lafazin na umarni ne, amma halacci yake nufi. Akwai inda in ya ce a yi gatse yake yi, i'malu ma shi ito, ba da umarni ce a yi ba, amma gatse ake kai ka gani. To da haka sai malaman usuli suke, shi sa nan usulin yake so ya nuna inda malaman usuli suke ɗaukan umarni ya kai fuska 16. Kurin umarnin za a faɗa shi kenan, kamar ufulliha da nawa ce ku tara gemu. Nan da nan masu usuli suka ce me yake nufi da wannan alayhi salam, wani ya ce wajabci, wani ya ce mustahabi, wani ya ce halacci, kowa ya tafi a kan nasa. In ka bincika malaman usul za ga duk inda suka ɗauki umarni kaza yake nufi, kaza ke, to a kansa yake gina wannan babu fasalin.
قال القاضي أبو عبد الله محمد بن سعيد: ذهب مالك وأصحابه وغيرهم من أهل العلم أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فرض بالجملة بعقد الإيمان، لا يتعين في الصلاة، وعن من صلى عليه مرة واحدة من عمره سقط الفرض عنه.
قال القاضي أبو عبد الله محمد بن سعيد، القاضي أبو عبد الله محمد بن سعيد يشي ذهب مالك وأصحابه، ما مالك da sahabbansa, wato ɗalibansa na mazhabarsa, wa gairuhum da waninsu, min ahalil ilmi, daga ma'abota ilimi, sun tafi ala cewa anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam faradun bil jumla, ta salati ga annabi alaihi farilla ce a dunkule, bi aqdil imani, da kudiri na imani, duk mai imani to ya hau kansa, amma la ya ta'ayyana fi salat, bai ayyana ya tantantu akan salati guda ɗaya ba. Wa anna man salla alaihi marratan wahida, wanda ya salla salati ga annabi so ɗaya a min umrihi a ransa, saqadal fardu anhu, wajabcin ya sauka daga kansa, shikenan an ba a neman sa a kansa, kuma ba za a tambaye shi kiyama ba, ba za a yi masa uquba a kai ba, ya riga ya sauke.
وقال أصحاب الشافعي: الفضل منها الذي أمر الله تعالى به ورسوله صلى الله عليه وسلم هو في الصلاة.
Wato al-Imam Shafi'i shi kuma ya tafi a kan cewa al-fardu allazi amara Allah ta'ala bihi wa rasuluhu, farillar da Allah ya umarni da manzansa alaihi salam na salati, huwa fi salati, a cikin sallah ne.
وقالوا وأما في غيرها فلا خلاف أنها غير واجبة.
Amma su suka ce kuma amma a wajen sallah babu saɓani akan cewa ba wajibi ba ne. Shi ne shi ya shafi idaman shi haka ya faɗa, yana cewa ya ahla baiti rasulillahi hubbukumu faradun minallahi fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Shi akan haka ya tafi, shi a iya sallah take farilla, wanda duk yayi sallah har yayi sallama bai salata annabi alaihi a gurin sai ya sake sallah. Eh, haka ya ce ya ahla baiti rasulillahi hubbukum, ya iyalin gidan annabi san ku faradun minallahi fil qur'ani anzalahu, farilla ce Allah ya sauka alqur'ani, ya ce kafikum min azimil qadri, ya ishe ku girma da daraja, Annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu, wanda duk bai muku sallah a cikin sallah farilla ba ko ta nafila to ba shi da sallah. To shi akan haka ya tafi.
Wa amma fi salati fa hakal imamani Abu Ja'far at-Tabari wa Tahawi wa ghayruhuma ijma'a كجميع المتقدمين والمتأخرين من علماء الأمة على أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد غير واجبة.
To wa amma fi salati, amma salatin annabi sun a cikin sallah wannan da ake wacce take da kabbara da tsayuwa da kira'a da ruku'u da sujada da tahiya, hakal imamani manyan malamai guda biyu Abu Ja'far Tabari wa Tahawi wa gairuhuma da waɗansu hakaito ijma'a jami'il mutaqaddimin wal mutaakhirin, haɗuwar magabata na musulmi da na baya sun haɗu min ulama'il umma na malaman al'umma ala anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhudi ghairu wajiba. Salatin annabi sun a cikin tahiya ba wajibi ba ne. Shafi'i shine tafi akan haka, amma sauran suka ce sai dai kai in kai ka aikata mustahabi, amma bai zama wajibi ba, in ba kai ba ba sallah. Suka ce haka suka tafi jami'i almutaqaddimin wal mutaakhirin min ulama'il umma.
شاذ الشافعي في ذلك.
Yawa Shafi'i shine kawai ya wani guri shi kaɗai ya ware ce shi ga abin da yake gani.
فقال من لم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم من بعد التشهد الآخر قبل السلام فصلاته فاسدة، وإن صلى عليه قبل ذلك لم تجزئه، ولا سلف له في هذا القول ولا سنة يتبعها. وقد بلغ في إنكار هذه المسألة عليه لمخالفته فيها من تقدمه جماعة وشنعوا عليه الخلاف فيها منهم الطبري والقشيري وغير واحد.
Yawa ce shazza Shafi'i fi zalika, Shafi'i ne kawai ya fita daga cikin ijma'i a wannan. Faƙala ya ce mallam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda bai salati ga annabi alaihi salam min ba'adi tashahhudi al-akhiri, wato bayan tahiya ta ƙarshe, qabla salami kafin sallama, wanda dube ba fa salatuhu fasidatun, sallar sabatacciya ce. Wa in salla alaihi qabla zalika, in yayi salati gare shi kafin tahiyya lam tujzihi, bai isar masa ba. Sai ce wala salafa lahu fi hadzal qawli, ba shi da magabata a cikin wannan. Yace a cikin salaful umma ga wanda ya samu daga cikin su sun faɗa ka. Wala sunnata yatba'uha, ba wata sunna da ya dogara da ita shi Imam Shafi'i. Don haka kad balaga fi inkari hazin mas'alata alaihi mili mukhalafatihi fiha man taqaddamahu jama'atun, jama'a daga cikin wanda suka rigaye shi malamansa sun yi kai matuƙa wajen yi masa inkari akan wannan. Washannu alaihi khilafa fiha, suka kuma yi wato masa hujumi na saɓani akan wannan, suka wato kai farmaki mai ƙarfi akan saɓa masa. Daga cikinsu akwai addabari, alkushi da kusheri wa gairu wahidin da wani ɗaya a cikinsu, duk sun masa wannan. Suka ce ba wajibi ba ne mutum ya aikata kyakkyawan aiki. Shine baitin da na jawo, shi ya jawo wannan baitin, wallam yusalli alaikum la salata lahu. Na ga sai a bar shako. Alhamdulillah. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Salatin da za a yi a gurbin sallah, wanda salati za a iya yi ko kuma akwai wararren salatin da za a yi? Sannan saboda wasu limaman sai ga kan mutum ya salatin ma har sun yi sallama, zai iya tsaya ne ƙara salatin sannan ya sallama, ko kuma in suka yi sallama shi ma zai yi sallama?
To, alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan muna magana ne akan matsayin yin salatin tukunna. Me matsayin yin sa? To shi Shafi'i radiyallahu anhu ga inda ya tafi, sauran malamai ga wanda suka tafi. Wato sun tafi akan cewa mustahabi ne. Ba wani salati tantantacce da aka ware aka ce shi za ka yi. Shi ma limamin haka. Da yawa salatin in ka ɗauki mai tsawo to jama'a za su ga ƙuntata musu, musamman mutanen yau da ba su da haƙuri a wajen bin Allah. Amma akan son zuciya suna da haƙuri ƙwarai. To sai kai salati gajere shikenan. Idan liman ya sallama to kai ka iya yin salati ƙwaya ɗaya. Kana yi sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai kai sallama shikenan. Shi kafin a wuce shi ta kanta shi yin salatin da wanda suka ce mustahabi din nema, ai a tahiyar ƙarshe ake yi, banda ta farko. Ta farko ba a salati ba a addu'a wuri ɗaya, sai kuma inda ka fara sallah a cikin masallaci sai liman ya shigo za a tada sallar farilla. To wannan kowace irin sallah kake in ka zo tahiya, iya tahiyar ake ita kaɗai, ba a addu'a salati, ba a salati, kawai kana sai kai sallama. Ko kuma ka shigo masallacin juma'a ka fara nafila sai liman ya shigo ya hau minbari, shi ma wannan sallar in ka zo ƙarshen ta iya tahiya za ka yi katsal kacal, ba za ka ƙara komai, kawai sai kai sallama. Haka kuma in ka zo sujada ta rabkanuwa, ita ma in ka gama ka zo sujadar rabkanuwa ko ƙabli ko ba'adi, ita ma in ka zo iya tahiya ake guri huɗu, ba a addu'a ba a salati, kawai iya tahiyar ake. Su ne wanda na gaya maka yanzu, shikenan.
Sai algafta malam, nan da Annabi alaihi salatu wasallam ya guda uku, wanda da in aka ambaci Annabi alaihi salatu wasallam mutum bai yi salati ba, wanda in Ramadan ya zo mutum bai yi abin da Allah ya fi masa, wanda da wacce in mutum yana da mahaifa bai taimaka musu ba. To algafta malam, sai mutum ya tsinci kanshi yana wani abu sai ga su wasu suna ta karanta dala'ilu. To in yi salatin guda ɗaya ya wadatar ko zai ta ci duk lokacin da suka ambaci Annabi alaihi salatu wassalam sai ya yi salati?
To, ka ɗan yi gaggawa dai. Saboda hukunce-hukunce ba shi alƙali ya ware babi-babi, ya fitar da abin da ke so daki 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 daki. To yanzu shi ba magana yake akan wani abu ba, wanda muka yana so sai ka me ma'anar salatin, to shi aka gama. Na biyu, meye matsayin yin salatin, hukuncin yin sa, a kansa muke yi sallama. Ba a zo magana a ina ake salatin ba tukuna, nan gaba ya kuma zai zo ya faɗa. Amma dangane da abin da ka faɗa ɗin, da yawa ba a fiye son mutane su zo su saka lasifikoki suna ta salati ba, jama'a suna ta ji, tunda sun san magana ce ta addu'a. Annabi alaihi zai hawa mimbari, saka da mata takala uku ce, zai ɗora kafarsa ta ɗaya sai aka ja ce amin alayhi salam, ya sake sa ta biyu ya ce amin, a ta uku ya ce amin. Da ya gama huɗubarsa alayhi salatu wasalam, sai sabai ruwan suka ce masa mun ji kayi baƙuwar amin hau uku, menene? Sai ce Jibrili ne izo, kafin na ɗora ƙafa ta ya ce da ni, wanda duk aka ambaci sunanka bai maka salati ba, to Allah ya nesanta shi daga rahama, ko wuce shi ka ai baki baki da shi, ka ce amin. Sai annabi alaihi ce amin. Ta biyu sai ce wanda ya riski mahaifansa sun girma bai yi abin da Allah zai masa gafara saboda su ba, shi ma Allah haka yi masa haka. Shi ne amin, na ce amin. Da na sake zuwa sai ce ɗaya ce kuma ce wanda ya riski Ramadan bai zage dantse Allah ya masa gafara kafin Ramadan ya ƙare bai shiga sharholiya, shi ma Allah ya masa haka.
Shi na ce ka ce amin, shi na ce amin. Saboda haka akwai haɗari wajen ambaton sunan Annabi alaihi, mutane suna ta harkokinsu, ba za su kawo aka ba, Allah ko ba zai fasa ba. To maimakon mutum ya zama sanadin cutatar da yan wasu musulmi bai kamata ba. In salati zai yi, ya cire lasifika sai salatinsa, domin ibada ce ba tallaiki ba. A inda aka yadda a ɗaga murya sai a wa'azi, saboda kowa ya ji abin da yake mai kyau da mara kyau, a nusar da shi, a ɗora shi akan abu. Amma wannan ibada ce, ba sai ya saka ya yi kira talla cikin mutane ba. In yayin ya yi alheri, amma kuma zai cutatar da mutane da yawa, za su ji ba za su yi salatin ba, kuma Allah ba zai fasa wannan abun ba. To naka gara mutum ya kiyaye wannan shi ne. Amma da ka ce in ana yi ɗin ko ba ka da yadda za ka yi, to idan za ka iya ko shi suka yi kai ta maimaita salati, wannan ya yi. In ba za ka iya ba, in kai guda ɗaya to ka sauke nauyin da ke kanka, ka ci gaba da harkar ka kurin, shi kenan. Eh, amin.
Sai wata baiwa Allah ce a mata tambaya, za a iya sallah a cikin mota?
Wace sallar tukunna?
Sallar farilla.
A'a, ba haka ake ba ai. A inda ake sallah sai a sallar nafila, da inda mota ta tafi da kai ko abin hawa sai kai sallar. Amma farilla wannan sai kuma hukunce-hukunce daban. Eh, amin. Yau 18. To, shi ke. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ina abin da ne alkawari jiya? Sa masa ya haska. So wannan dama na ce a lura, duba shekarunsu yadda suke, amma su ne mayaƙa a ƙasar da su suka yi aron gama da Turawa, suka yi wa Turawa fata-fata. Na ƙarshen nan na nan mai rawanin nan alfa shine sarkin Kano Alu. Wannan na tsakiya tsaye shine Muhammadu Bashir, dan shi Umar Futi ne. Kaga duk gasu na sarakuna ne wanda suke je Lakwaja. To ma'ana wannan shine suna da imani da yaƙini akan abin da Allah ya aiko Annabi alaihi salam. Sannan na biyu, suna cin abinci don su raye, ba sa rayuwa don su ci abinci. Saɓanin mu. Mu yanzu muna rayuwa ne don mu ci abinci. Kullum ina abu mai daɗi muke ta fama, ko ina ma mu fita ci, na fita neman abinci ba neman halak ba. In dai zai samu ya ci shi shikenan. Ko mace ko namiji ko yaro ko babba, wannan ake. To ba za a yi cikakkiyar lafiya ba, ba za a yi ƙarfi ba, ba za a iya yin wani abu ba. Amma na saboda cin abinci suke dan su rayu. In sun rayu su yi abin da Allah ya kawo su duniya su yi. Shi yasa suka samu lafiya, suka samu ƙarfi. Su fita fagen yaƙi su tafiya kilomita 300, 400, in suka sauka kuma doki in doka za a yi. Ba wai kwanta za su kuma gajiya sun huta, a ba haka suka yi ba. Su ne waɗanda yasa ya ce don mutane su ga hoton su gane cewa su aka yi wani aron gama da Turawa. To abun nan 1903. Eh, shi ne yawa, shi ne dama abin da ya sana ce ka a ga irin yadda bambancin mutane yake na rayuwa. Mai cin abinci don ya rayu da mai rayuwa don ya ci abinci ba ɗaya ba ne. Eh, kaga sarkin Kano Aluna, wannan shine Muhammadu Bashir ɗan shi Umar Futi, wanda muka je ɗin nan Lakwaja shine. Amin. Amin.